Qatar abokanan hulɗarmu ne masu kyau, kuma ina ƙara baku tabbacin cewa Firaministan Isra'ila Netanyahu ba zai sake ƙara kai wani harin ƙasar ta Qatar ba. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yaba wa ƙasar Qatar tare da yaban shugabanninta, tare da ƙara tabbatar musu cewa ƙasar Isra'ila ba za ta ƙara kai wani sabon farmakin ƙasar ta Qatar ba a karo na biyu. Harin dai na Isra'ila wanda ya zo a wancan makon ya tayar da ƙura tare da samun shan suka daga sassan ƙasashen musulmai a duniya. A yayin da yake magana da manema labarai a ofishin Oval da ke fadar White House cikin ƙasar Amurka a ranar 15 ga wannan watan da muke ciki, shugaban Amurka Donald Trump ya shaidawa manema labarai cewa ba zai sake kai hari ga Qatar ba, amma zai ci gaba da. Sai aka ji jawaban na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump sun tsaya a iyaka nan, sannan kuma lokaci guda ya koma ga maganarsa akan ƙungiyar mayaka ta Hamas, inda ya hayyana cewa Hamas na amfani da fararen hula a matsayin yin garkuwa ko kuma a matsayin wani garkuwa domin tsira da rayukansu. Shugaban ƙasar ta Amurka Trump ya ci gaba da bayyana cewa sai da ya karanta jarida kafin shigowa wannan taron da yake yi da 'yan jarida, inda ya ayyana cewa ya ji an wallafa cewa ƙungiyar mayaƙan Hamas za ta yi garkuwa da mutanen nan guda 20 da suka rage a hannunta a cikin ci gaba da tsarewa da su da suke a cikin zirin Gaza sakamakon hare-haren da ƙasar Isra'ila take kaiwa, domin ganin su ma Hamas ɗin sun tsira da rayuwarsu ta hanyar fakewa da garkuwa da waɗannan mutane guda 20 da suke kan hannunsu. Mayakan na Hamas za su fito da mutanen da suke tsare da su daga ramukan duhu na ƙarƙashin ƙasa, kamar yadda shugaba Trump ɗin ya faɗa, yayin da mayaƙan na Hamas za su tisa waɗanda aka garkuwa da su a gaba domin yin garkuwa da su domin ficewa daga guraren da ake kai hare-haren da rayuwarsu, wanda Trump ya ayyana lamarin a matsayin wannan abu ya yi muni ƙwarai. Shugaban Amurka Trump ya ƙara da cewa abin takaici ne ƙwarai yadda ƙungiyar mayaƙan ta Hamas ke amfani da fursunoni domin tsaron rayuwarsu, sannan ya ƙara ƙaryata rahoton da yake cewa samsam ba a sanar da shi kafin kai hare-hare a guraren da ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da hare-harenta a babban birnin na ƙasar Qatar ba. Sannan kuma shugaban ya tabbatar da cewa Amurka da Qatar za su ƙara aiwatar da yarjejeniyar samar da ƙara tsaro da tsaro a tsakanin ƙasashen guda biyu, kamar yadda sakataren na ƙasar Amurka Marco Rubio ya furta. Shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump da ya ayyana sanar da ganawarsa da Firaministan na ƙasar ta Qatar wato Sarki Al-Tamim, yayin da a jiya aka ga ziyarar da sakataren ƙasar ta Amurka ya kai Marco Rubio a cikin fadar ta mulki ta ƙasar Qatar domin ci gaba da ƙulla yarjejeniya akan yanayin tsaro da tattalin arziki tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Qatar, yayin da a gefe guda suka tabbatar da Al-Tamim cewa ƙasar Isra'ila ba za ta ƙara kai hari zuwa cikin yankunan ƙasar ta Qatar ba. To sai dai yayin da ake gudanar da wannan taron na ƙasashen Larabawa, sakatare janar na ƙasar Amurka Marco Rubio ya hanzarta yin takakkiya da kafa inda ya tinkari babban birnin ƙasar Isra'ila Tel Aviv domin ganawa da firaministan shugaban ƙasar ta Isra'ila Benjamin Netanyahu, yayin da shugaban ke ci gaba da ikirarin ƙara kai wasu jerin hare-hare babban birnin na ƙasar Qatar matuƙar shugaban ƙasar na Qatar Al-Tamim bai kori jakadun Hamas daga cikin ƙasarsa ba. To sai dai a gefe guda Marco Rubio ya rarrashi shugaban na ƙasar Isra'ila tare da ƙara jaddada masa matsayin shugaba Trump akan cewa Isra'ila ba za ta ƙara ƙaddamar da wasu jerin hare-haren a babban birnin na ƙasar Qatar ba. Al-Ansari mai magana da yawun ƙasashen waje na ƙasar Qatar ya tabbatar da cewa Qatar da kuma ƙasar Amurka suna da hulɗa a tsakaninsu mai matuƙar ƙarfi, yayin da ya tabbatar da cewa sarkin Qatar Tamim Al-Thani ya yi wata babbar ganawa da shugaban ƙasar ta Amurka a babban birnin New York a cikin satin da ya gabata domin tattaunawa akan ƙara ƙarfafa hulɗoɗin tsaro da diflomasiyya tsakanin ƙasar ta Amurka da kuma ƙasar ta Qatar a sakamakon hare-haren ƙasar Isra'ila na bayan nan.